Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd.
S'abonner nan kuka danna sai ya zama abonné, kuma ƙararrawar nan ku danna, ƙwarai yake amfana mana. Kullum muna faɗi ma da kaɗan kaɗan ne kuke yi, mutane da yawa ba su yi ba. Ya kamata gaskiya in baka iya ba ka ba ma wani ɗan uwanka YouTube kin nan, sai ya danna gurin jan nan ya yi like kin nan, ana buƙatan shi ƙwarai.
Yau za mu yi nasihanmu a kan sihiri, tsafi. Gaskiya abin yanzu ya yi yawa, manya, ma'aikata, mata, yara, kowane ne gaskiya suna zuwa wajen bokaye ko malamai na bokaye. Gaskiya wannan in mutum bai fasa ba makoman shi wuta ne, kuma ya yi shirka ne. Shi wajen boka ba a zuwa ko a yarda da boka, komin abin da aka gwada maka ka gan shi da idonka ko ka ji labari ko da gaske ne ma sihirin akwai shi, kenan Allah ya haramta shi, kenan ku yi nesa da shi. Abin da zai kai ka wuta, zai fidda ka cikin musulunci, cikin aƙidanka, kenan zai cakula maka harkanka na duniya har da na lahira duka. Kenan wannan abin mutum ya nisance shi. Gaskiya kar ku yi wasa da irin wannan abubuwan. Allah da Annabi shi sun hana zuwa wajen boka ko mutum ya kama shi aiki, aikin bokanci, wannan haramun ne. Tunda yanzu yanda muka gani har da yara ƙanana, yaran école, gaskiya iyayensu suna zuwa wajen bokaye a musu sihiri don su samu su wuce gaba, don su samu su yi naja cikin karatunsu. Wannan duka haramun ne, bai dace ba. A Nijar yanzu abin ya wuce over, sai ka gani manya-manyan ma'aikata da manya-manyan sojawa, kai har da ƙananan su duka, gaskiya sun yarda da bokanci. Kenan mutum ya yarda da bokanci, gaskiya kenan bai yarda da Allah ba, yi ma Allah kishi ne wannan. Kamar ka ɗauki bokan ka aza shi kaman shi ma Allah ne, tunda ka yarda abubuwan da yake maka ba abin da zai iya ya maka. Kenan wannan duka abubuwan da yake faruwa ƙarya ne, ko da gaske ne ma ƙarya ne, tunda Allah ya haramta shi. Kenan mutum ya yi nesa da shi. Akwai Ƙur'ani yana cewa: "Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah." Kenan akwai waɗansu suna kama bokaye ko waɗansu mutane kaman Allahnsu, kuma suna son su kaman yadda suke son Allah. Wannan bai yiwuwa ba. Allah ba a gama shi da komi, ba a gama shi da mutum ko wani boka ko wani malam boka. Wannan duka babu, gaskiya haramun ne. Cikin Ƙur'ani sun zo, cikin hadisai sun zo, cikin Ƙur'ani gurare da yawa ya zo harkan sihiri ko harkan tsafi. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. Kaga wannan ayan ma yana cewa sun bi abubuwan da aljannu suke gaya musu akan sarautar Suleiman, kuma Suleiman bai kafirta ba, bai yarda da shi ba. Walakin na shayatin kafaru, sai dai aljannu sun kafirce ga Allah, kuma suna koya ma mutane sihiri. Kenan kaga abun ba na abun kirki ba ne, mutum ku yi nesa da shi. Gaskiya sihiri ba abun yi ba ne. Gaskiya in mutum bai nisance shi ba, ibadan shi banza ne. Kenan ko kaɗan ko da wasa ku yi nesa da shi. Mutum in ya tafi wajen boka, in ya yarda da shi, gaskiya ya zama kafiri. Kenan kaga abin da boka yake maka, kenan ya fidda ka cikin musulunci. Kuma ko baka yarda ba, in ka tafi kuma ba maka ba, kaman ka yadda sallanka na kwana 40. Kenan mutumin da bai da sallan kwana 40, yaya ne in aka tambaye shi a lahira zai rama? Kenan ku nisanci da yin bokanci da zuwa ga wajen bokaye.
Ba abu mai kyau ba ne gaskiya. Allah da Annabi shi sun hana, kuma ba abun wasa ba ne. Mutanen Nijar ko mene ne sai su ce a buga musu ƙasa ko a diba musu wani abu. Wannan duka kai mai yi maka da mai kai da ka yarda da za ka je wajen bokaye, sai ka gani wai mutane masu ƙazamta, masu ɗakuna na bukka, wai a je wajen in suna ma kansu su yi ma mana. Don me kai za ka je ka ba su kuɗi su maka wani abu ko su duba maka wani abu? Wannan haramun ne. Ko kuma yaranku wani rashin lafiya in ya same shi sai a kai shi wajen boka, gaba ɗaya zai gaskiya zai ƙara rashin lafiya kenan. Abubuwan da ya kamata, Ƙur'ani ne ya kamata a nemi a karanta ma mutanen nan, tunda Annabi Muhammadu yana cewa duk abin da zai warware irin waɗannan abubuwan a karanta mishi Suratul Fatiha da Ayatul Kursi da Qul huwallahu ahadu da Qul ya ayyuhal kafirun da Qul a'udhu bi rabbil falaq da Qul a'udhu bi rabbin nas. A yawaita karanta, kuma a roƙi Allah in ko wani abu ya sami kuma ko wani buƙata in ya dame ku, ku roƙi Allah da kanku, ko ku iyayenku ko ku matanku su roƙa muku, ko da kai da kanka, ko ku malaman ma in an yarda da shi bayya harkan tsafi kuma yana maka tambayan Allah, sai ka bashi ya tambaya maka, sai ka je wajen shi. Amma in ba haka ba ne, gaskiya kuna faɗowa cikin hatsari babba. Mutane ba su sani ba ne, sun maida shi wasa. Sai ka gani a ce har bokaye ana kawo su cikin talabijin da radiyo a ce suna roƙon Allah. Ina boka da roƙon Allah? Shi da ya ɗauki kishin Allah, shi da kanshi ya ɗauki shi ma kamar Allah ne, abin da kowa bai ya iya in ba Allah ba ne. Kuma duk abubuwan da suke yi ma la zarar wala dirar, duk abin da ake yi da yardan Allah ne ake yi. Kenan mutane kar su gani bokaye suna nasara, a'a, wannan Allah ne yake goda mutum imanin shi. Kana zuwa wajen boka sai ka gani ana buɗe maka, kana samun nasara, sai ka gaskata wannan abun. Kenan wannan daga nan ne mutum yake ɓace. Don wannan ne ku nisanci waɗannan abubuwa, ba abin da zai sa ku ku samu nasara ba a wannan. Yau in ka samu, gobe ka samu, to jibi ba za ka samu ba. Kenan ka samu kuma kafiri. Kenan mutum bai kar yi wasa da irin waɗannan abubuwa. Gaskiya kowa in ka gani yana zuwa wajen boka ko wajen malam boka ko yana harkan buga ƙasa ko wani bokancin ko kaɗan ne ita zai diba maka, ku nisance su. Tunda hukuncin boka gaskiya kashe shi ya kamata a yi, ba abun wasa ba ne. Kenan mutum kar ya kusance su, irin waɗannan abubuwan ku nisance su in dai kana so ka samu aljanna a lahira. In ba haka ba ne, kafiri za ka tafi lahira. Duk sallanka da duk zakanka, duk taimakon da kake ma mutane, duk hajjinka, duk umaranka, duka banza ne in dai kana harkan boka. Kenan zuwa wajen boka gaskiya ko wajen mai tsafi, komin malamtakan shi, in dai yana buga ƙasa ko yana buga kati ko yana gwada ma mutane wani abu ya ce gashi gashi, kenan ya zama boka shi ma. Kar ka yarda da shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ata arrafan aw kahinan fa saddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Kenan duk mutumin da ya yarda da wani boka ko kahinin babban bokaye, in ya yarda da shi abin da yake faɗi, ya zama kafiri. Kenan a yi nesa da irin waɗannan abubuwan, ba abun yarda da shi ba ne. Kuma ku hana ma mutane, yaranku ƙanana da manya da mata, surtu mata, gaskiya addininku naƙisi ne akan yawanci zuwa ga bokaye da yardan boka. Kuma ce in kai ka wajen malami ka je ka ce a riƙe miji ko ko ma yaranka wani abu ko dai waɗansu abubuwa, wannan duka haramun ne, a nisance shi. Kuma a yanzu Nijar gaskiya ma'aikata da polisai da sojawa duka kowa yana zuwa wajensa boka. Wannan bai da kyau. Ko a nemi a ce wani malami a kawo shi a gida ya gwada musu wani abu kullum, ko yana fita ma bai ya fita sai ya ce an buga mushi wani abu. Wannan duka haramun, duk addinin ka banza ne. Kenan mutum bai tuba ba ya fasa wannan, kawai makoman shi wuta ne. Wassalam.